Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wato daga ina Muhammad bin Muhammad Suleja ya tsotso aƙidar kafirta mutane da haramta mutane yin zaɓe. Za mu faɗi wani malami daga cikin malaman Najeriya dattijo wanda yake da mabiya wanda ake zargi a nan ya je tsotso waccan aƙida. Haka zalika za mu yi tsokaci game da tarihin ƙungiyoyin ta'addanci a duniya, tarihin 'yan Ikhwan da tarihin 'yan Alƙa'ida, haka zalika ISIS har zuwa kan ƙungiyoyin ta'addanci waɗanda ake ce musu Boko Haram da ƙungiyoyin ta'addanci da suka fito daga baya wato ISWAP. Mecece alaƙar waɗannan ƙungiyoyi da yaƙin duniya na ɗaya da yaƙin duniya na biyu? Menene alaƙar waɗannan ƙungiyoyi da mulkin mallaka na Turawan Yamma da kuma iko da mulki na demokuraɗiyya a sassa na duniya? Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Muna cikin wani zamani da aka ɓata sunan addinin musulunci ta ko'ina. A ko'ina ka je a duniya a ƙarƙashin waɗannan tsare-tsaren na mulki na Turawan Yamma, in aka zo baka tarihi ko karantar da wani salabas na karatu, za ka ji ana ambatan jihadi, sai ka ji an alaƙanta shi da tsatsauran ra'ayin addinin musulunci. Wasu sukan ɗan yi adalci daga cikin masu waɗannan ra'ayoyi wajen bambance tsakanin waɗanda ke ɗaukar makami bisa kuskuren fahimtar haƙiƙanin addinin musulunci su afka kan wanda bai ji ba bai gani ba, da waɗanda kuma suke akan haƙiƙanin karantarwa addinin musulunci. Abin da nake nufi, da yawa suna cewa waɗannan mutanen masu ɗaukar makamai suna afkawa mutane da sunan jihadi, suna ikirarin wato suna yin addinin musulunci ne, amma sun kuskurewa addinin musulunci. Wato kuskuren fahimtar addinin musulunci ne ya kai su ga faɗa ga haka. Daga cikin masu wannan maganar har da wasu daga cikin Turawan Yamma da wasu daga cikin mabiya addinai irin su Kiristanci. Sai dai da yawa daga cikin abota son zuciya waɗanda babu adalci a cikin maganar su suna alakanta irin waɗannan ayyuka da ta'addanci da haƙiƙanin tarihin addinin musulunci, ta yadda shi kansa annabi ba suke alakanta shi da hakan, wanda hakan tsagwaron zalunci ne. Mun sha faɗa, mun sha cewa an yi yaƙe-yaƙe a duniya, ƙasashe manya-manya na Turawan Yamma suke jagorantar wannan yaƙi, yaƙin duniya na ɗaya da yaƙin duniya na biyu. Ga irin barazanar da ake ciki yanzu na faɗawa yaƙin duniya na uku. Shin ƙasashen musulmai ne kan gaba wajen jagorantar waɗannan yaƙe-yaƙe? Waɗannan yaƙe-yaƙe na duniya, a yaƙin duniya na farko da na biyu mun ce an kashe mutane sama da mutum miliyan 80, sama da mutum miliyan 80 aka kashe. To kaga wani irin yaƙi addinin musulunci ya kutsa wanda har ta kai ga an kashe wani adadi rabin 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 wannan? Kwata-kwata ƙarya ake wa addinin musulunci. Addinin musulunci ba ta'addanci ba ne. Asali ma addinin musulunci ya zo ne domin yaƙi da 'yan ta'adda. Menene haƙiƙanin ta'addanci? Haƙiƙanin ta'addanci shine wato hana abu Allah da ƙoƙarin tirsasa kai a bika, hana mutane 'yancin bin abin da suka ga ya dace tare da tirsasa kai abu naka 'yancin. Shi ko addinin musulunci da ya zo bai hana kowa ba, la ikraha fid din, bai hana kowa ya je addinin da ya ga dama ba ta hanyar amfani da ƙarfin makami. A'a, ya hana kowa ya addinin da ya ga dama ne ta hanyar wa'azi da nasiha. Sannan ya yi umarni da a kafa gwamnati, musulmai su kafa gwamnati wacce take ɗauke da makamai, ba dan su afkawa wani ba ko dan su cutar da wani ba, sai dan su kare kansu, saboda ba zai yi a yi ƙasar da ta kafa ba ba tare da makami ba. Kowace ƙasa a duniya komai rauninta tana da sojoji, tana da 'yan sanda, tana da kotu, tana da makamai. To me zai sa su addinin musulunci a ce sun kafa tasu gwamnatin ba tare da makamai ba? Kaga hankali ba zai ɗauka ba. Menene manufar makamai a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Manufar su shine tsara addinin Allah daga farmakin waɗanda suke cewa ba za a yi addinin ba. Ba inda addinin musulunci ya ce a yi amfani da ƙarfi a hana wani ya yi addinin da yake a kai. A'a, a yi amfani da wato gwamnatin musulunci da sojojin musulunci domin tsara addinin daga farmakin waɗanda suke cewa ba za a yi addinin ba, da waɗanda aka kira su zuwa ga addinin musulunci suka ƙi kiyaye sharuɗan zaman lafiya da al'ummar musulmai. Yayin da ba su suka ƙi yarda su kiyaye sharuɗan zaman lafiya ba, suka ce tashin hankali suke so, to shine fa addinin musulunci ya yarda an yaƙe su. Duk waɗannan yaƙe-yaƙe da aka yi na addinin musulunci, an kai musulunci ka guri kaza, duk ta dalilin sun ƙi yarda su kiyaye sharuɗan zaman lafiya ne waɗanda malaman addinin musulunci sun san su. Amma idan suka kiyaye sharuɗan zaman lafiya, babu wani dalili da zai sa a yaƙe su. Kaga kenan addinin musulunci maslaha ne. Dukkan waɗannan gwamnatoci na duniya, kama da kan gwamnatoci na Amurka, Rasha da dukkan wata ƙasa da ta yi ƙarfi a duniya, tana da nata tsare-tsaren da take ganin cewa waɗannan tsare-tsaren A kansu za ta tafi, a kansu kuma za ta yaɗa manufofinta. Me yasa ba za a tuhume su ba da cewa suna yaɗa ta'addanci, amma addinin Musulunci sai ake ta ƙoƙari a ɓata masa suna? Yayin da kasance maƙiya sun san cewa tarihin Musulunci tsarkakakke ne daga dukkan wata tuhuma ta ta'addanci, duk wani abu da za a alakanta Musulunci na ɓatanci, na zub da jini, za a ga ba haka addinin yake ba. Addinin ya zo da hani da zub da jini, ya hana a kashe wanda ma ba musulmi ba, ko da a ce wannan wanda ba musulmin ba mai bauta ne. Hatta an je yaƙi da waɗanda suka ɗau makami suka ce ba za a yi addinin Allah ba, yaƙi haɗa su da musulmai, Annabi ya hana a kashe fasto a coci, ya hana a kashe mai bauta, ya hana a kashe mata, ya hana a kashe ƙananan yara. Sai Isra'ila ta zo ta tabbatar da ta'addancin da aka daɗe ana ɓata addinin Musulunci suna, cewa su Yahudawa su ne hakikanin hakan. Domin kuwa Isra'ila ta kashe sama da mutum 43,000, mata da ƙananan yara su suka fi yawa a cikin wannan adadi. Dukkan wani kisan gilla da kisan kiyashi da aka yi a duniya, kisan Holocaust, duk wani kisa da ka sani kisa ne da kwata-kwata ba musulmai ne ke jagoranta ba har zuwa yanzu. To yayin da aka ga cewa addinin Musulunci ba yadda za a yi a ɓata masa suna ta fuskar jini, sai an yi wani abu na drama drama don mutane su gamsu da ƙaryayyakin da ake musu, sai aka fara tunani ya za a ƙirƙiro wasu ƙungiyoyi na ta'addanci waɗanda za su riƙa rajin jihadi, su riƙa rajin kafa ƙasashen Musulunci, amma kuma ta'addanci suke jagoranta, ba addinin Musulunci suke jagoranta ba. Wannan shine haƙiƙanin manufar terrorism a Najeriya, wato a duniya kai, wato ƙoƙarin ɓata addinin Musulunci. Gabaki ɗaya ƙungiyoyin ta'addanci waɗanda suke alakanta kansu da addini da jihadi, zaka samu suna da fikira guda ɗaya ne, ko da ku a ce sun bambanta a ra'ayoyi mafi yawa. Daga cikin fikirorinsu, ko mu ce tushen fikirarsu mafi girma, shine kafirta duk wanda ya saɓa wa ƙa'idojinsu da dokokinsu, waɗanda wasu dokoki ne na addini, yayin da wasu dokokinsu ne na son zuciya da tawili, yayin da wani abin kaucewa fahimtar addinin Musulunci ce ta sa suke fahimtar wasu nasoshi a birkice, sai suke kafirta wanda bai ji ba bai gani ba. Tushensu na biyu shine ƙoƙarin kafa daular Musulunci. Duka in sun zo suna kiran cewa su kafa Islamic State ne, kuma ƙarya suke yi, ba Islamic State suke kafa ba, suna so su kafa ta'addanci, terrorism state ne. Tare da cewa akwai ƙungiyoyi da dama waɗanda aka kafa da kyakkyawan manufa domin cimma manufar wato tabbatar da wata ƙasa wacce ta take da tasirin addinin Musulunci ta hanyar kutsawa cikin siyasa, irin su Ikhwan, amma kuma abubuwa da yawa na kusakure da son zuciya sun shigo ciki. Haka zalika an yi ƙoƙari a ɓata musu suna, a haɗe su da sauran ƙungiyoyin ta'addanci don a cakuɗa tsakanin ƙarya da gaskiya. To daga nan ne za ku fahimci cewa manufar ƙirƙiro kowace ƙungiya ta ta'addanci baya rasa alaƙa da ƙoƙarin ɓata Musulunci suna da kuma hana samar da wasu ƙasashe masu tasirin Musulunci. Domin idan aka ce an samu 'yan ta'adda irin waɗanda suke damun mu a Najeriya, irin su Boko Haram, waɗanda ke kashe hari masallaci, su kai harin ta'addanci coci, su kaza su kaza su kaza, wa zai ƙara yaban wata ƙungiya da ta fito da sunan yaƙi na addinin Musulunci? Shi ga duk wacce ta fito za a ce tushen su ɗaya. Daga nan gurin kuma abin zai faɗaɗa, ɓatancin har ya kai ga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɓatawa Musulunci suna. Wannan ita ce manufar ƙirƙiro ƙungiyoyin ta'addanci. Mafi daɗewar ƙungiya wacce aka jingina da ta'addanci, wacce ƙungiya ce da aka ƙirƙiro wa asali domin haɗin kan musulmai, domin musulmai su wato kafa wata ƙasa da take da tasirin Musulunci ta hanyar kutsa cikin siyasa, ita ce ƙungiyar Ikhwan, wato Muslim Brotherhood. Balma ita ce ƙungiya ta farko wacce aka fara ƙirƙira da nufin yin juyin juya hali ko da nufin kafa Islamic State kamar yadda suke ikirari. An ƙirƙire ta bayan yaƙin duniya na farko da kimanin shekaru 30, kafin yaƙin duniya na biyu da shekaru 11 kacal, wato 1928. An yaƙin duniya na farko a 1914, an ƙare shi a 1918. To kaga an ƙirƙire ta 1928, kaga bayan shekaru 30 cif cif kenan aka ƙirƙiro ƙungiyar Ikhwan da yin yaƙin duniya na ɗaya. Bayan yaƙin duniya na farko aka ƙirƙiro wannan ƙungiya ta Ikhwan ƙarƙashin jagorancin Sayyid Hassanul Banna. Haka zalika bayan ƙirƙirar ƙungiyar da shekaru 11 kacal aka yi yaƙin duniya na biyu. A nan wajen ba muna nufin yin bayani ba ne game da siyasar 'yan Ikhwan ko bayanin yadda suka juyin juya hali da yadda suka kafa gwamnati da yadda aka kashe Morsi da yadda aka riskar da su da ƙungiyar ta'addanci. Ba wannan ne abin da muke so mu magana akai ba. Almuhim muna so mu magana ne akan an ƙirƙire ta bayan yaƙin duniya na farko da kimanin shekaru 30 da kuma bayan yaƙin kafin yaƙin duniya na biyu da kimanin shekaru 11. Wannan shine gabar da nake so mu fahimta. Bari mu tafi kan ƙungiya ta gaba, su ne Alƙa'ida. Ƙungiyar Alƙa'ida ƙungiyar ta'addanci ce ta duniya wacce aka ƙirƙira a 1988 ƙarƙashin jagorancin Osama bin Laden. Na farko ta samu karɓuwa a wajen mutane. Mutane sun kalle ta da kyau, suna ganin kamar kai haɗa wasu malaman addini sun ruɗu da ita a Saudiya.
Sun musu fatawoyi akan abin da suke aikata. Amma daga baya sai ta bayyana cewa Al-Qaida ƙungiya ce ta ta'addanci, ƙungiya ce da take faɗawa akan waɗanda ba su ji ba su gani ba. Misali, harin ta'addanci da aka yi a 11 September akan cibiyar kasuwanci ta duniya ta Amurka. Shin wannan harin menene alaƙarsa da addinin Musulunci? Gini ne da yake kunshe da ɗaruruwan dubunnan mutane waɗanda suka haɗa da mata da ba ƙananan yara da ainihin muhimman mutane, da wasu ma daga ciki duk musulmai ne. Da ba waɗanda ba musulman ba ne ba. Menene laifin da suka aka yi musu hari? Me ya alaƙar kai hari akan cibiyar kasuwanci, wato World Trade ta Amurka, da jihadin addinin Musulunci? Ba shakka wannan ta'addanci ne, ba jihadi ne na addinin Musulunci ba. Tun daga nan gurin, duk da wasu sun ruɗu da hakan, amma daga baya aka gane cewa wannan ƙungiya ƙungiya ce da aka ƙirƙiro domin wasu manufofi, a fake da addini don cimma wata manufa ta siyasa, ko a fake da addini domin a aikata ta'addanci a ɓatawa addinin suna. Sai dai duk da haka wasu na ganin cewa manufar Alƙa'ida tun farko manufa ce mai kyau a bisa asasi irin na addini, wanda ya dace da manufan addinin Musuluncin, amma kuma daga baya Turawan Yamma da sauran maƙiya Musulunci suka ɓata ƙungiyar don hana su su kai ga cimma manufar da suke so su cimma. Kamar da suka yi wa kowace ƙungiya, mafi yawan ƙungiyoyin da ake ƙirƙirowa da kyakkyawan manufa ake ƙirƙiro su, amma sai su shiga su damulmula su haifar da abin da abin ba zai kyau ba, ƙarshe ba za a cimma kyakkyawan manufar da ta sa aka ƙirƙiro ba, sai abin ya koma ta'addanci. Da wannan ne wasu malaman ke ganin haramcin ma ƙirƙirar irin waɗannan ƙungiyoyin a wannan lokacin, saboda irin waɗannan fitintunu da ka iya biyo baya, la'akari da ƙarshen su da yadda sakamakon su yake bayuwa. Sai kuma ƙungiyar ta'addanci ta ISIS, wacce ke nufin Islamic State Iraqi and Syria, wacce aka ƙirƙira a 1999 a ƙarƙashin jagorancin Abu Mus'ab al-Zarqawi. Ita ma ƙungiya ce ta ta'addanci wacce ta jagora har-hare a Iraki da Syria da sauran sassa na Gabas ta Tsakiya. Ta faɗaɗa ikonta a wasu sassa. Sai kuma mu dawo yammacin Afirka mu taƙaice abin, saboda ƙungiyoyin suna da yawan gaske. Idan muka dawo Afirka, ƙungiya mafi sharri da aka ƙirƙiro ita ce ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram ƙarƙashin jagorancin Muhammad Yusuf, waɗanda suka fara abinsu da sunan haramta karatun boko. Suna ganin cewa sun haramta, duk da yake a wani kilif ɗin jagoran nasu Muhammad Yusuf na ji yana cewa ba su haramta karatun boko ba, amma sun haramta wani ɓangare na abin da ake karantawa a cikin karatun boko da suka shafi philosophy da aƙidu da suke kunshe da yancin wasu darsa suke da haƙƙin ɗan adam, amma kuma suke watsi da dukkan wata doka ta addini, suke koyar da maguzanci. Haka zalika karatun bokon mace, cakuɗa maza da mata a cikin jami'o'i, duka suna cikin manufofinsu da dalilansu na wato abin da suke kiran ba su amince da shi ba a cikin tsarin karatun boko, ba wai duka karatun ba. Sai dai sun ɗauki makami sun kuma yi faɗa da gwamnati, musamman bayan kashe Muhammad Yusuf, wanda Shekau ya zo ya jagoranci wannan ƙungiya, ya zama shine wato tushe na ta'addanci mafi muni da aka yi a Afirka. A shekara ta 2015 ko da 16 an ƙirƙiro wata sabuwar ƙungiyar mai suna ISWAP, waɗanda kana jin sunan kasan suna da alaƙa da ISIS. ISWAP su ma abin da sunan ke nufi Islamic State West African Province, kamar waccan ƙungiya Islamic State Iraqi and Syria, nan kuma West African Islamic State Province ko kuma Islamic State West African Province. Duka dai waɗannan ƙungiyoyi suna da alaƙa da juna tsakanin ISIS ɗin da su ISWAP ɗin. Domin a ƙarshe ma sun yi alliance, sun yi ƙawance da juna, kuma sun shelanta cewa suna tare da su. Tsakanin ISWAP da ta 'yan ta'addar Boko Haram duka ƙungiyoyi ne na ta'addanci waɗanda ba sa ga maciji, tare da cewa daga tushe ɗaya suka fito. Kuma 'yan ISWAP ana zaton su ne suka so su kama Shekau, ƙarshe ta sawa da kansa bam ya ainihin halaka kansa, yayin da suke cewa 'yan Ansaru ne. To 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka waɗannan ƙungiyoyi idan muka dube su da kyau, muka koma magana da muka faɗa cewa an fara ƙirƙirar Ikhwan bayan yaƙin duniya na ɗaya da shekaru 30, su ma waɗannan ƙungiyoyin gaba ɗaya bayan duka rikicin siyasa na duniya da bayan wato kawo ƙarshen mulkin mallaka a wasu yankuna aka ƙirƙire su dukkan waɗannan ƙungiyoyin. To daga nan za mu gane sakamakon da ya sa muka ɗauko wannan maganar. Menene ya sa wasu daga cikin waɗanda ke da kyakkyawan manufa da ma masu mummunan manufa ɗin duka suka ƙirƙiro waɗannan ƙungiyoyi waɗanda aka ƙirƙire su da nufin kafa wata ƙasa ta musulunci bayan yaƙin duniya, yaƙe-yaƙen duniya, da bayan kuma kawo ƙarshen mulkin mallaka a wasu ƙasashe, da bayan tasirin demokuraɗiyya da rikice-rikice na siyasa a wasu yankuna? Menene dalili? Me yasa hakan yayi tasiri kuma akan musulmai da yawa suka karɓi wannan fikira suka faɗa ciki? Amsar a fili take. Bayan yaƙin duniya na farko, wasu daga cikin masu kishin addinin Musulunci sun ga yanda tasirin gwamnatoci na ƙasashen kafirci ya danne wato ƙasashen Musulunci. Misali, karya daular Musulunci ta Turkiya. Daular Usmaniya, wacce ta shafe ɗaruruwan shekaru tana mulki, ta baza ikonta a Afirka da ƙasashen Turai da Asiya, wacce ta zama kamar ita ce ta mulki duniya a wannan lokaci. Ba wata ƙasa da ta kai ta tasiri da ƙarfin faɗa aji a lokacin da Musulunci ba wanda ya sai lakuce masa hanci.
To fa wannan daula ta faɗi ne bayan yaƙin duniya na farko a wato shekara 1923. Kaga kenan a kimanin shekaru 5 kacal da yin yaƙin duniya na uku aka yi haɗaka tsakanin Faransa da Ingila da Amurka, suka yi haɗin gwiwa sai da suka karya daular Turkiya. Bayan sun karya ta, suka kafa ƙasar Isra'ila, suka kuma rarraba ƙasashen da take iko da su. To fa daga nan ne aka raba Syria, aka cire Syria daga ƙarƙashin ikon Turkiya, haka zalika wasu yankuna na Iraki. Almuhim, karya ƙasar Turkiya ya janyo ƙasashen musulmai sun shiga damuwa, kuma an samar da wasu masu ra'ayin addinin musulunci masu ainihin ƙoƙarin su sake da tasirin musulunci irin na baya. Saboda a bayan yaƙin duniya na biyu da na farko sun ga abubuwa tun daga wani lokacin, kuma ƙasashen musulmai suka ta faɗa cikin rauni har zuwa aka zo aka yaƙin duniya na biyu, aka zo kuma aka kafa ainihin wato ƙasar Isra'ila. To ba shakka wannan ya yi tasiri ƙwarai wajen a samar da wasu da kyakkyawan niyya su sake, saboda sun ga da ƙarfin soja aka yi amfani aka yi wa ƙasar Turkiyya wancan kayi, aka kayar da dole musulunci, kuma da ƙarfin soja ake amfani ake baza ikon demokuraɗiyya a sassa na duniya. To ta za a yi su ma su samar da wani tsari, ko dai da nufin amfani da ƙarfin soja zalla don su samar da wato wannan gwamnati ta juyin juya hali a salo da 'yan gurguzu, ko kuma ta hanyar amfani da demokuraɗiyya su fake da sunan wata manufa ta addini don su cimma wata manufa ta siyasa kamar su 'yan ikhwan ɗin. To wannan shine dalilin da yasa bayan waɗannan yaƙuƙuwa aka samar da su. Haka zalika in muka duba ƙasashen da aka yi wa mulkin mallaka. Bayan mulkin mallaka an karya daulolin da suke ƙarƙashin iko, misali suke ƙarƙashin iko na addinin musulunci. Misali idan muka dawo Afirka, yammacin Afirka, idan muka zo Najeriya, za mu ga cewa turawan mulkin mallaka su zo sun tarar da daula ɗan Fodiyo, Usman ɗan Fodiyo, sun karya ta, sun rusa ta, suka kuma zo suka yi baza iko na tsawon shekaru a cikin Najeriya. Da ƙarshe kuma suka ce sun ba da 'yancin kai ga 'yan Najeriya, suka miƙa mulki akan fararen hula, a hannun fararen hula waɗanda suka ci gaba da yin mulkin demokuraɗiyya. Bayan an karya daular Uthmaniyya, daular Uthmaniyya ta Turkiya, bayan an karya ta, ya kaga an karya ta ne da haɗin gwiwar wasu masu kwaɗayin mulkin siyasa, aka kafa gwamnatin demokuraɗiyya wacce ake yi a Turkiya. To shine abin da ya faru a Najeriya ma, bayan an karya ɗan Fodiyo sai aka kawo demokuraɗiyya a ƙarƙashin wato ko yaran tura mulkin mallaka, su ainihin Sardauna da sauransu, su Abubakar Tafawa Balewa. To wannan shine tasirin da abin da ya tasiri wajen samar da irin waɗannan ƙungiyoyin. To mu a Najeriya irin waɗannan ƙungiyoyi ba su hoɓɓasa ba, tarihi bai hakaito mana yadda aka samar da irin waɗannan ƙungiyoyi ba a cikin kamar ƙarni na 19. To amma a cikin ƙarni na 20 tafiya ce tafiya, musamman a cikin ƙarni na 21, sai kuma irin waɗannan ƙungiyoyi masu tada ƙayar baya da sunan jihadi suka fito a ƙarni na 21, shine wannan ƙungiya ta ta'addanci wacce ake cewa Boko Haram. Ko da wasu ƙungiyoyi sun hoɓɓasu, amma ba da irin wannan salon ba, sai aka samar da ita wannan. To ita ma kaga wancan dalili yana ɗaya daga cikin dalilai, shine ganin babu wani tasiri na addini, kullum tasiri na turawan yamma ne yake ƙarfi. To da wannan ne ake ganin akwai wanda suke ɗauko abin farko da kyakkyawan manufa, to amma manyan da suka karya tasirin tsarurrukan addinin musuluncin tun farko, suka karya dauloli na musuluncin, ba za su taɓa bari ya taso ba. Duk lokacin da aka samu wasu masu kyakkyawan manufa suna so su yunƙuro, sai a shiga cikin su, sai a lalata su, sai a jefa su akan hanyar ta'addanci aka san manufar da suka taho akai. To daga nan gurin sai su zama gawurtattun 'yan ta'adda, a lalata su da kuɗi, a lalata su da gurɓataccen tunani ta hanyar wayar musu da kai, ta hanyar amfani da wasu gurɓatattun littattafai da wasu malamai gurɓatattu na Larabawa da wasu su ma ba musulmai ba ne, wasu maguzawa ne, wasu kiristoci ne, wasu ma turawa ne suka je suka karanta littattafai suka haddace, sai su gurɓata musu tunani, sai su jefa su a irin wannan mugun abu. Wannan shine, ba wani abu ba. To daga nan zaka gane daga inda wannan fitina ta samu asali. Daga nan kuma za ka gane dalilin da duk waɗanda suka ke da ra'ayi, galibin waɗanda suke zuwa da ra'ayi za su kafa Islamic State, za ka samu suna da fikirar kafirta mutane, suna kuma da tsananin ƙin jinin demokuraɗiyya, saboda ita ce take kishiyantar abin da suke so su kafa. To daga nan ne maƙiya addinin musulunci suka nemi wannan dama, suke renon tunaninsu akan kafirta mutane da ma kafirta duk wanda ya shiga demokuraɗiyya ɗin, ba don su cimma manufarsu ba, sai dan a hana su, a hana wato manufar da ta sa suka fara wannan tunanin a kai ga cin mata. Sai kuma hanya ta gaba shine ƙoƙarin daƙile wasu daga cikin wato ƙasashen da, misali mu a nan Najeriya, za mu ga cewa wannan ƙungiya ta taso a lokacin da wato 'yan arewa suka yi ilimin boko mai zurfi, suka shiga siyasa sosai, ya zama da cewa mu a nan a Najeriya 'yan arewa su suka fi yin mulki. Tun daga lokacin da aka ce an ba da 'yancin Najeriya a 1964 zuwa yanzu, za ka tarar shugabannin mafi yawan waɗanda suka shugabanci 'yan arewa ne. Ba dan suna karatu ba da ba su kai wannan matakin ba.
Ba wai sun fi 'yan kudu, 'yan kudu sun fi su yin boko, amma me yasa su suka fi yin shugabanci? Saboda su ne population ɗin su yafi yawa. To ta za a karya tasirin 'yan arewa? Bari a kirkiro abin da za a rage adadin su ta fuskar population, a kashe na kashewa, sannan kuma a canja wasu tunani su riƙa faɗa da tsarin da zai iya kai su ga shugabanci a Najeriya. To wannan shine abin da irin waɗannan masu tasowar irin su Muhammad bin Muhammad wanda za mu yi magana akan sa, shine abin da suka kasa gano har yanzu, cewa akwai makirci a ƙarƙashin wannan ra'ayin na kafirtawa da wannan ra'ayin na hana shiga ma demokuraɗiyya gaba ɗaya. Wata manufa ce ta a gabayan musulmai a siyasance, wata manufa ce ta a riƙa ba musulmai ana cewa 'yan ta'adda ne, ana kashewa ba gaira ba dalili. Dole ne malamai su zama kansu awaye, su gane irin makircin da ake musu domin karya lagon addinin shi. Kuma addinin musulunci ba ke dahumi ko ba gidajen addini ba ne, wayan addini ne, yana bibiyar dukkan wasu hanyoyi da rayuwa ta zo da su ne domin kafuwa. Ba wai yana tsayawa ne akan wata matsaya guda ɗaya ce akai zai ta tafiya ba. A'a, yana da ka'idojin da yake tafiya da su, amma hakan ba zai hana ya shiga kowane irin rango da zamani ya shiga ba a bisa doron waɗannan ka'idoji da addini ya zo da su. Su ka'idojin ba za su canja ba, amma yanayi na zamani da zamantakewa suna iya canjawa. Tsarin shugabanci da mulki duk yana iya kutsawa domin cimma manufar da ita addini ya gina dukkan abubuwan da gani na su jihadi a kai, shine ƙoƙari ɗaukar kalmar Allah. Da zai yiwu ta hanyar wa'azi kare addini ya je ko ina, ta da ba a yi ɗau wani makami ba, sai dai in an ce ta hanyar wa'azin ne wani gumma ba za a baka ka shiga ba, haka zalika ba za a bar mutane su riƙa shigowa ba, sai aka ce to musulmai su kare kansu. Shine fa asali, ba wani abu ba. Amma babu ta'addanci a musulunci gaba da addinin musulunci zaman lafiya ne, addinin musulunci ba tashin tashina ba ne. Da haka wajibi ne kan waɗannan ya waye don gudun kada su buɗe ƙofar abin da zai zo ya zame musu nadama ranar gobe alkiyama. Suna zaton aikin Allah suka yi, su tarar maƙiya musulunci da shaidan suka yi wa aiki, aikin da ya sababa mutuwar ɗaruruwa da dubunnai na al'ummar musulmai. Allah Ubangiji ya kyauta. Amma game da Muhammad bin Muhammad na Suleja, a ina ɗauko wannan fikiras? Fikira ce da ake samun ta wani lokacin a cikin littattafai da bibiyar wasu shafuka na yanar gizo a wannan lokacin. Sai dai ana zargin cewa Muhammad bin Muhammad Suleja ya kwaso wannan fikira ne, ana zato ko dai daga wajen Ahmad Jimeta, wani malami na masu irin wani ra'ayin na kafirta masu demokuraɗiyya da ake cewa Ahmad Jimeta, yana Bidda, malamin Bidda. Bari mu ji wani ɓangare na wato fatawar shi wannan malami, yana faɗin dalilin da yasa suke kafirta wanda yake yin demokuraɗiyya.
A cewarsa ɗan majalisa kafiri ne saboda ya sanya doka kamar yadda Allah ya sa.
Wanda yake zuwa yake zaɓe shine saboda wai sun sa doka kamar yadda Allah ya sa doka.
Rep yana da sallah? Me yasa? Yana shirka. Wani shirka ya yi? Ya yi law kamar da Allah ke yin law. Shirka. Mana Haruna, ka ji wannan? He makes law the way a mana Allah makes law.
To wannan malamin a yanzu shi ke jagorantar, wato shi ke ɗauke da tutar kafirta mutane a yanzu, shi ke ɗauke da tutar hana zaɓe, wanda a yanzu mu a wajen mu zaɓe ba maganar halacci ake ba, ya zama farilla. A fita a yi demokuraɗiyya a yi zaɓe ya zama farilla, farilla, farilla da ka sani. Domin wancan abin da yake jihadi a zamanin annabi musulunci shine yanzu za ka iya yin sa a cikin demokuraɗiyya, domin da shi ne kaɗai za a iya samun musulmai su shugabanci. Mu wannan shi ita ce fahimtar mu. To a wajen su suna ƙoƙarin su kafirta wanda ma yake yin wannan jihadi na kafa gwamnati wacce akalla musulmai za su sami yanci a ya zamanto ana yi da su, ya fi a ce ba a yi da su. Su zama a cikin su akwai shugabanni musulmai, ya fi a ce waɗanda ba musulmai ne suke shugabanci. Ya zama ga wani ya zo yana da'awar musuluncin, mun ga irin wahalar da muke sha saboda ba ingantaccen musulmi ba ne mu a wajen mu. Domin da ingantaccen musulmi da watakila bai je ya auri Kirista sun haifi 'ya'ya sun zama kiristoci. Ba na son kutsa cikin wancan fagen, ba magana siyasa muke ba. Amma abin da nake so in kai gare shi shine wato waɗannan masu kafirtawar fikirar su wata fikira ce da za su hidimta wa maƙiya musulunci ta inda ba sa zato, saboda yanayin da musulunci ya tsinci kansa a yanzu kenan har zuwa lokacin da Allah zai iya fitar da shi. To kafin lokacin ya zo, wasu motsi da za su riƙa motsowa a yanzu ba kuma za su juya musulunci ba, sai rikita rikita da fitina da tashin hankali. Almuhim, ana zargin Muhammad bin Muhammad Suleja da alaka da shi wannan Malam Ahmad Bidda. Ana zargin cewa shi wannan malami, wannan matashi, yana da alaka da shi, na bibiyar fatoyinsa. Abin da yake ƙarfafa cewa suna da alaka, duk inda yake bidiyo zaka tarar ɗaliban shi Malam Ahmad Jimeta suna bibiyar wato bidiyonsa, suna ƙarfafa masa gwiwa. Mafi yawan waɗanda suke goyon bayan ra'ayinsa su ne irin ɗalibansa. To amma sai dai wani daga cikin yan uwa masu da'awa ya labarta mana cewa an samu ganawa da shi Muhammad bin Muhammad Suleja, ya barranta kansa da shi wancan Malam Ahmad Jimeta, ya ce ba su da alaka, kamar ma ba shi da wata cikakkiyar sadaya da shi. To idan haka ne, Kaga kenan ya tsotso fikirar daga inda shi ma wancan yake tsotsowa, bibiyar wasu littafai wanda suke da alaka da wancan ko kuma karanta ingantattun littafai amma kuma a kuskure fahimtar yadda suke. Saboda ko Qur'ani idan ka ɗauko baka tsaya ka masa fahimta ingantacciya ba, mutum zai ɗauko ra'ayoyi irin su wa qatilu fi sabilillah, ya riƙa kashe mutane, ya ce ai Allah ne ce, bayan ta'addanci ne addini ba inda Allah ya ce. Wancan wanda aka kashe Muhammad Yusuf ba zuwa ya je ɗauko ayar Allah ya ce wa qatilu ala tuqatiluna ba, ya ce waya za a yi kashewa bayan Allah ya ce kashe. Kaga jahilci ne mutum ya ce Allah ya ce kashe, Allah ta yi a yaƙa bai ce a kashe ba. Akwai bambanci tsakanin yaƙa da kashewa. Muqatala a larabci tana musharaka ne, da kai da ni ka ɗauka na ɗauka, ma'ana in sun ɗauki makami za su yaƙe ku, ku ɗauka ku kare kanku, shine ba ma'anar qatilu. Ba inda Allah ya ce me, ba inda Allah ya ambaci cewa aje a kashe mutane. Allah ya ce fa in qataluukum faqtulu, in sun yaƙe ku ku yaƙe su. Ka gani, udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulim. Duka ayoyin suna magana akan wanda aka yaƙa ya kare kansa, babu inda aka ce wai hakan nan musulmai su je su kashe mutane. Hatta hadisin umirtu an uqatila nas, kaga ai ta aka yi uqatilu ba aka ce aqtulu ba, ma'ana in yaƙi mutanen da ke ɗaukar makami su yaƙe mu, shi yasa aka amfani da qatala ba amfani da qatala ba. Qatala uqatala ba a ce aqtul ba. Uqatila nas kuma annas nan alif da lam din tana nuni ne da me, wato wasu mutane na musamman, ba tana nufin umumi ba ne a nan gurin. Kamar da Allah ya ce alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, ana nufin Qurayshawa. Annasu din ma na farkon da suka mutane suka gaya musu cewa mutane sun muku taron dangi, su kansa mutanen masu faɗi mutum ɗaya ne, amma ka ce mutane suka gaya muku. Alladhina qala lahum an-nas, waɗanda mutane suka gaya musu, ma'ana mutum ɗaya wanda ya zo da wannan saƙon, shi wannan mutum ɗayan shi aka kira da annasu. Idh qalat al mala'ikatu ya Maryamu, ana nufin mala'ika ɗaya amma ka ce mala'iku sun faɗa. Dukkan rashin fahimtar waɗannan nasoshin yasa suke faɗa cikin kuskure. Da aka umirtu an uqatila nas, wasu mutane na musamman su ne mayaka masu ɗaukar makami su ce ba za a addinin Allah ba. Babu inda addinin musulunci ya ce a faɗa kiristoci ko a tarsasa wani ya shigo addinin musulunci ta hanyar amfani da ƙarfin makami. Wannan shishigi ne ga Allah da manzansa, kuskure fahimtar addinin musulunci. Da haka irin waɗannan mutane masu wannan fikirar suna sa a munanta addinin musulunci zato. Kafirai da dama da sun fahimci hakikanin yadda musulunci yake, sun fahimci waɗannan abubuwan ƙaryayyaki ne ake musu da gurguwar fahimta, to fa da yawa sun shigo addinin musulunci. Amma ta dalilin waɗannan an samu da yawa daga cikin wasu ba sa shigowa addinin, yayin da wasu wanda ke ciki aka samu su kokonto. Ba dan irin waɗannan fikirorin da irin waɗannan mutane da suka yawaita ba, to fa da makiya ba su samu gabar da za su iya cuso irin waɗannan ƙungiyoyin a cikin mu ko su yi nasarar ɓata addinin musulunci ba. Dole ne a fahimci wannan, kuma haƙƙi ne akan malamai su tashi su ci gaba da wayar da kan mutane. To kuma dai menene, Muhammad bin Muhammad Suleja yana cikin wato ko jama'atu takfir a halin yanzu, wanda shi wancan Malam Ahmad Jimeta muna ba da shawara gwamnati ta bibiye shi, domin cewa kada a demokradiyya kafirci ce da cewa an sa dokar da ba ta Allah ba, ba tare da bibiyar wasu ka'idoji na addini da fahimta ingantacciya ta bugata na ƙwarai ba. Ra'ayi ne da shi wannan malami ya fi jagoranta, wannan yanzu ya taso, wancan ko ya ɗau shekaru yana yi, wannan ba a je yana da mabiya, wancan yana da mabiya. Kaga wanda yake da mabiya, wanda ya daɗe yana yi, shi ya fi cancantar amma dakatar ko ma a kama a bibiye shi a masa tambayoyi, a dakatar da shi daga yin abin da yake dan kada ya yaɗa sharri a cikin mutane. Allah Ubangiji ya kyauta. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.